ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة، فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
جميل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة دلالة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan yammaci ta Asabar, 4 ga watan Ramadan ko? Azumi na tafiya fa. 4 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda yake daidai da 21 ga watan 2, alif 2025. Idan ba manta ba, a jiya muna cikin wannan sura, Suratul Namli, mun kwana kan faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa, mun kwana kan faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa, Allah ya ba mu labari akan kisan Samudawa da kuma halakar wanda aka musu. Yau kuma insha Allah za mu tashi kisan Annabi Lutu alaihi salatu wassalam da mutanensa. Aya ta 54 cikin Suratul Namli. Allah ya ce, wa Lutan idh qala liqaumihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
Jamil, Allah madaukakin sarki ya ce wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun. Ay wa dhkur Lutan, ka ambaci labarin Annabi Lutu alaihi salatu wassalam shi da mutanansa. Annabi Lutu annabi ne da Allah madaukakin sarki ya aiko shi zamani ɗaya da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wasu malamai ma suka ce ɗan uwan Annabi Ibrahim ne, sai dai yana wata ƙasa daban, Annabi Ibrahim yana wata ƙasa daban. Allah madaukakin sarki ya tada shi a wata ƙasa wanda waɗannan ƙasa ɗin ba su da aiki sai luwaɗi. Luwaɗi shine namiji yana zakewa namiji. Su ƙasa ne wanda abin da suke yi shine maza ba sa bin mata. Maza maza suke bi, mata mata suke bi. Sai Allah madaukakin sarki ya tada Annabi Lutu ya ce je musu wa'azi. Annabi Lutu ya fara wa'azi ba dare ba rana, waɗannan mutane ya yi ta fama da su. Shine Allah ya ba mu labarin a taƙaice a cikin wannan sura ɗin. Allah ya ce wa Lutan, ka ambata wa al'ummanka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama labarin mutanen Annabi Lutu, idh qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanansa, ya ce musu ata'atuna alfahishata wa antum tubsirun. Yanzu za kuna zakewa alfasha, kuna zuwa wa alfasha alhali kuna gani, kun san abin da kuke yi abu ne wanda yake mummuna, ba wanda ya taɓa yi gabaninku. Ko kunya ba kwa ji, kuna gani kuke irin wannan mummunan ƙazamin alfasha? Don su ne mutane na farko da suka fara wannan aiki na luwaɗi. Allah madaukakin sarki ya ba da labarin a cikin surori da yawa. Ya ce, a innakum latatuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun tajhalun. A wata suran Allah ya ce, atatuna dhukurana min alalamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun. Yanzu da kuna zake sha'awar ku wa mazaje ga mata da Allah ya halitta muku. Kowa ya san ɗabi'a ta ɗan adam, namiji baya sha'awar namiji ɗan uwansa. Hatta dabbobi ba sa sha'awar maza ‘yan uwansu. Duk lokacin da mutum ya fara luwaɗi, to ya fita a tunaninsa na ɗan adam. Akwai wani cuta da ya kama ƙwaƙwalwansa, saboda asali a ɗabi'ance, a shari'ance bai dace mutum ya bi namiji ɗan uwansa ba. Namiji ka gan shi haka ƙato single kuma kana sha'awansa har yana burge ka. Abin da aka halitta wa namiji shi ita ce mace. Shi yasa kana ganin mace, namiji yana ganin mace sai ya yi sha'awanta. Shi yasa aka ba shi dama aka ce to ya aure ta, saboda Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya halitta kuma ya sa fitira ne. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Allah madaukakin sarki ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati, mun ƙawata wa mazaje son mata. Hubbu shahawati minan nisa'i, son mata. Idan namiji ya so mace ba laifi ba ne, dama ɗabi'a ce, haka aka halice shi. Sai dai kawai an ce ya so mace ta hanyar da shari'a ta sa masa, shine ta hanyar aure. Amma duk mutum yana son mace, Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin abubuwan da yake so a rayuwarsa akwai mace. Don haka idan mutum ya so mace ba abun mamaki ba ne. Kuma asali halittar mace an yi ta yadda za ta ɗauke hankalin namiji, ba a yi ta yadda namiji yake ba. Haka jikinta za ka ga wani irin daban-daban yake, ba irin yadda jikin namiji yake ba. To idan namiji ya yi sha'awar mace ba abun mamaki ba ne. Amma mummunan ƙazanta shine a ce namiji yana sha'awar namiji ɗan uwansa. Wannan mummunan ta'ada ne wanda ya shiga cikin matasa da yawa. Da yawan matasa suna yi, wasu da niyyar sha'awa, har ƙarshe ka samu su faɗa wani damuwa na daban, wasu kuma da niyyar tsafi. Akwai waɗanda bokaye ne suke sa su a hanya ta luwaɗi. Mutum yana zakewa ɗan uwansa namiji. Laifi laifi ne, amma da mutum ya yi luwaɗi gara ya yi zina. Girman laifin luwaɗi, malamai suka ce, shine kamar a ɗauki mutum a nemi wani gida da ya fi kowane tsayi a ƙasan, Ko kuma a nemi wani dutse da ya fi kowane tudu a ƙasan, sai a tafi da shi a jefo shi. Idan aka jefo shi daga sama ya dugungure ya faɗo, sannan kuma sai a zo a bi shi da duwatsu a danne shi, sannan sai a sa wuta a ƙone shi. Wannan shine laifin da hukuncin da Allah madaukakin sarki yayi wa mutanen Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. An ɗaga su sama, aka kifa su, aka danne su, sannan aka ƙona su. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce yake zargin su akan wannan ƙazamin aiki, mummunan aiki. Haka kuma yanzu yadda maza suke luwaɗi, haka mata suke lesbian. Kana da mata a gida amma tana mu'amala da wata mace. Yasa duk lokacin da kaga matarka sun shaƙu da wata mace sosai, shaƙuwan yayi yawa, gaskiya ka ɗan sa ido, saboda mata da yawa yanzu matan aure suna lesbian. Mace ce ‘yar uwanta da aka ga sun shiga ɗaki, sun yi awa 2 a ɗaki suna kuskus, ba wanda ya ji mai suke faɗa. Kuma abin da suke yi kenan. To da maza ne suke luwaɗi, amma yanzu yawan matan da suke lesbian sun ninka adadin mazan da suke luwaɗi. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Kuma ba daɗin komai suke ji ba, shaiɗanci ne kawai, shaiɗan ya musu wahayi saboda a ƙara nisantar da su da Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya ce wa Lutan, mutanen Annabi Lutu, idza qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanansa, atatuna alfahishata wa antum tubsirun, yanzu za ku zo wa alfasha alhali kuna gani? Laifi ne da kun san ƙazamin laifi, ba wanda ya riga ku akanta. A innakum latatuna rijala shahwatan min dunin nisa, yanzu kuna zake sha'awar ku wa mazaje ƴan uwanku maimakon mata. Bal antum qaumun tajhalun, lalle ku mutane ne jahilai. Duk wanda ka gana luwaɗi jahili ne, wato jahilci na addini da kuma jahilci na rayuwa. Daga cikin jahilci na addini shine bai san irin hukuncin da Allah ya tanada wa mai luwaɗi ba. Jahilci kuma irin ta hankali, ta ɗabi'a, shine bai san irin cututtukan da ake eba ba. Duk mutumin da ya sanya al'auransa, azzakarinsa a duburan namiji ɗan uwansa, Allah ne ya san iya cututtukan da zai eba. Sannan duk wanda aka yi luwaɗi da shi, idan aka zuba masa ruwa na maniyi a duburansa, wannan ruwan zai ruɓe tunda ba mahaifa ba ne, kuma baya al'ada, ballantana ya fitar da shi. Wannan ruwan da ya ruɓe zai zama tsutsotsi. Wannan tsutsotsin idan suka girma zai zamo da suna cin duburansa. Kullum ya ringa zuwa asibiti kenan, an ringa fama kenan. Akwai waɗanda a ƙasar nan har waje an fitar da su, ana so a sama musu lafiya akan matsalar luwaɗi. Shi yasa duk wanda yake luwaɗi, inda za ka zauna ya gaya ma tsakaninsa da Allah irin halin da yake ciki, sai ka tausaya masa. Amma akwai mutanen da yanzu manya ne, aikinsu kawai shine a kawo musu yara matasa suna luwaɗi da su. Wani ma yana da HIV, amma da a ce lokaci ɗaya, rana ɗaya da baka 100,000. Akwai wanda na sani suna ba da iPhone ma wa namiji. Akwai wanda suna ba da kyautar mota, suna ba da kuɗaɗe. Akwai wani da ya zo Bauchi, abin da yake rabawa mashina ne sabbi. Duk wanda ya je aka yi da shi da ba shi mashin, amma dai dai tsire da HIV, zai je ta fama da shan magani. Kaga ai an yi ba a yi ba. Allah madaukakin sarki ya kare mu. To Allah ya ce waɗannan jahilai ne. In ba jahili ba, waye dai ne jefa kansa a cikin masifa? Daɗin lokaci guda a ɗan baka ɗan wani abu ɗan kaɗan, kuma kai shekara da shekaru kana fama. Wasu kuma, kamar yadda na faɗa jiya, matasa ne. Shi yana ganin ya je ya aure bai ƙarfi ba, jarinsa bai kai ya aure ba, amma kuma sai yana so ya biya buƙatansa ta hanyar luwaɗi. Luwaɗi mummunan aiki ne, ƙazamin aiki ne. Allah maɗaukakin sarki ya halakar da masu yi. Ba a taɓa halakar da masu zina ba, amma an halakar da masu luwaɗi. Allah maɗaukakin sarki ya ce, bal antum qaumun adun, lalle ku mutane ne, bal antum qaumun tajhalun, ku mutane ne jahilai, wanda a tare da ku akwai jahilci na rayuwa, akwai jahilci ta addini. Allah ya ce, fa ma kana jawaba qaumihi.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Jamil, Allah madaukakin sarki ya ce, fa ma kana jawaba qaumihi, an san mutanensa bai kasance ba, illa an qalu, face sun ce, akhriju ala Lut min qaryatikum, Ku fitar da Annabi Lutu daga garinku, a kore shi. Innahum unasun yatadaharun, su mutane ne da suke nuna su masu tsarki ne, suna tsarkaka, su ba su saban Allah. Wai annabin da aka turo yayi wa'azin, bayan ya musu wa'azi, ya isar da saƙon Allah, maimakon a yi imani a karɓa abin da ya zo da shi, to a lokacin kuma sai aka ƙaryata shi. Da aka ƙaryata shi ma aka ce a kore shi. Duk wanda kaji yana ce a kori malami a gari, hujjansa ya ƙare ne. Duk wanda kaji yana ce a yi duka, hujja ya ƙare ne. Wanda kaji yana ce a kashe, hujja ya ƙare ne. Saboda annabawan Allah da malamai na Allah ba a iya ƙure su. Don haka abin da ake shine ko dai a kore su, ko a ɗaure su, ko a kashe su. Yasa magabata da yawa an kashe su. Annabi Zakariya alaihi salatu wasalam wa'azi yayi ma aka kashe shi, aka fille mai kai. Annabi Yahaya afwan. Annabawan Allah da yawa. Wa ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kasirun fama wahanu.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Jamil, Allah ce annabawa da yawa da masu wa'azi haka aka ta yi, aka yi ta kakkashe su, wasu a kore su, wasu a ɗaure su. Annabi Lutu bayan ya gama wa'azi, fama kana jawaba qaumihi, an san mutanensa bai kasance ba illa an qalu, face sun ce, akhriju ala lutin min qaryatikum, ku kori Annabi Lutu daga garinku, a fitar da shi a garin. Innahum unasu yatadaharun, suna nuna wai su ustazai ne, su mutanen kirki ne. Ya da ai kowa yana yi, kai ka ce ba za ka yi ba. Ka san wai yanzu an waye gari idan ana saban Allah, in kai baka yi ma sai ana ma kallon ba kauye. Wai idan ana saban Allah, kai ma dole ka tashi kana yi. Innahum unasun yatadaharuna, wai su ustazai ne, su masu neman tsarkaka ne, su ba za su yi ba. Ya da ai sarki yayi, gwamna yayi, shugaban kasa yayi, kai kace ba za ka yi ba. In ba za su yi ba, kawai su bar garin. Wannan abun ba za mu iya bari ba. Innahum unasun yatadaharuna, mutane ne da suke nuna su tsarkaka ne, mutanen kirki ne. Allah madaukakin sarki sai ya saukar da halaka. Allah ya ce wa Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, ka tattara iyalanka, ka je ka cikin dare. Allah madaukakin sarki ya ce za mu saukar musu da halaka. Jihohi ne guda bakwai, kamar misali ka ɗauko Delta, ka ce Anambra, da jihohi da suke makwabtaka da ita, jihohi guda bakwai su ne suke wannan mummunan aiki. Amma da Allah ya tashi, abin da Allah ya musu shine halakar wanda ba a taɓa yi ba. Aka zo aka cicciɓo ƙasan, Allah ya sa mala'ika ya ɗauko ƙasan tun daga ƙasa, aka ɗaga ta suna bacci, aka ɗaga sai da aka kai su sama, sai aka kifa su, sai aka danne su, sai aka sauke musu bama-bamai, bama-bamai irin ta wuta da aka narka shi a wuta, aka ƙona su, aka kashe su. Wannan shine irin azaban da aka musu. Allah madaukakin sarki ya tsiratar da mutane gaba ɗaya, muminai waɗanda suka yi imani, iya sai dai matar Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, ita kuma kafura ce, ita take tona asiri, take kai sirrin Annabi Lutu alaihi salatu wassalam ma waɗannan kafirai. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce, fa anjaynahu wa ahlahu, muka tsiratar da shi, shi da iyalansa. Idan aka ce ahlahu, ana nufin iyalansa da sauran muminai da suka yi imani. Duk wani wanda ya imani da annabi, shi ma ya zamo iyalin wannan annabi, ya zamo dan uwansa. Illa mar'atahu, sai dai matarsa, qaddarna minal gabirin. Allah ya ce mun sanya ta ta zamo cikin waɗanda za su wanzu, wanda za su yi saura cikin waɗanda suka halaka. Qaddarnaha, mun sanya ta, mun kaddara ta, minal gabirin, cikin wanda za su wanzu cikin halakakku. Allah ya ce wa amtarna alaihim matara.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. وقل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى آلله خير أما يشركون.
Jamil, Allah madaukakin sarki ya ce fa anjaynahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat qaddarnaha minal gabirin wa amtarna alaihim matara. Allah ya ce muka musu ruwa, ruwa ta azaba. Almataru, in ka ji an ce almataru, ruwa ne amma na bala'i, na azaba. Allah ya ce fasa'a matarul munzarin, Tir kaiton azaban waɗanda aka musu gargaɗi suka ƙi karɓa. Waɗannan mutane sun shiga ukunsu. Sun Allah ya turo annabi ya musu wa'azi, amma sun ƙi karɓan wa'azin annabin. Don haka Allah madaukakin sarki ya musu azaba, mummunan azaba. ‘Yan uwa, ku duba halakar wanda aka yi wa mutane da yawa kala-kala. Akwai mutanen Annabi Lutu, akwai mutanen Annabi Salihu, akwai mutanen Annabi Hudu, akwai Shu'aibu, da irin su Fir'auna. Amma akwai wanda aka masu halakarwa irin mutanen Annabi Lutu? Babu. Mummunan halakarwa aka musu. Halakar wanda ya fi kowane halaka mummuna muni, saboda munin laifinsu. Ashe wannan yana da kyau matasa mu nisanci luwaɗi. Kar shaiɗan ya fara sa ma tunanin luwaɗi. Akwai mutumin da na san shi yana tara matasa a gidansa. Boka ya ce masa duk wanda ya yi luwaɗi da shi, duka arzikin wannan matashin zai dawo wajensa. Don haka matasa ne a gidansa dam, wannan ya zo gobe a nemo wani, kuma idan ya yi da kai shi kenan. Kai ya gama da kai, sai dai ya tura ka wajen yaransa. Damuwansa kullum a kawo sabbin mambobi ne. Amma har yau na san shi bai yi kuɗin ba, yana shan wahala. Wallahi luwaɗi kawai, ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum. Aikin kenan. Wallahi aikin kenan. Allah ya kare. Don haka luwaɗi mummuna ne kuma ya tawatsa wannan ƙasa namu, sai dai Allah madaukakin sarki ya tsarkake mu, ya kare mu daga wannan mummunan aiki. Allah ya ce wa amtarna alaihim matara fasa'a matarul munzari. Allah ya ce tir da laifi irin na luwaɗi, laifi na maɗugo, laifi namiji yana bin namiji, mace tana bin mace yar uwanta. Allah ya ce wa qul alhamdulillah, qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi allazina istafa, Allahu khairun amma yushrikun. Allah ya ce qul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah, wa salamun ala ibadihi allazina istafa, aminci ya tabbata ga bayi, ga bayina, ga bayin Allah, allazina istafa, waɗanda Allah ya zaɓa. Allahu khairun, shin Allah shi yafi alheri, amma yushrikuna, ko abin da suke masa tarayya. Allah madaukakin sarki ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya masa godiya ta musamman. Idan aka umarci manzon Allah, mu ma an umarce mu ne, saboda ni'imomi da Allah madaukakin sarki yake mana, allati la tu'addu wa la tuhsa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan da ku ƙirga ni'iman da Allah ya muku, wallahi ba za su kirgu ba. Iya ni'ima da aka maka ta imani kawai ta ishe ka. Yanzu ga wani, ga sunan ma da yawa ba musulmai ba ne. Idan ya tashi inda ya ci abinci sai ya ce Jesus Christ. Idan ya faɗi sai ya ce Jesus. Idan baya da lafiya ya ce Jesus. Amma kai kuma sai ka ce alhamdulillah, subhanallah, ya Allah. Wannan ba ni'ima ba ne? Wallahi ba wayanka ba ne, inda Allah ya so da kana cikin su ne. Iya ni'ima ta imani da aka baka, wallahi ba ƙaramin ni'ima aka ma ba ne. Sannan ga ni'ima ta lafiya da aka je yadda kake so, ka dawo yadda kake so. Iya ita kaɗai aka baka, wallahi tallahi ta ishe ka. Ga ni'ima ta hankali, kana iya gane matarka, kana iya gane ɗanka, kana iya zuwa kasuwanka, kana iya sarrafa tunaninka, kana abubuwan da ya kamata a rayuwanka. Iya wannan hankalin ita kaɗai ni'ima ne mai girma. Ba za ka gane ni'imanta ba sai ka je ka ga mahaukaci akan bola, yana cin abinci, lalataccen abinci, ya sa yagaggen kaya, ya tara gashi a kansa, sai ka gane ashe hankali ni'ima ne. Haka lafiya, ba za ka gane ni'imanta ba sai ka je asibiti, ka ga yadda marasa lafiya suke ihu, za ka gane ashe Allah ya ma ni'ima. Ga ni'ima da Allah ya mana na aihuwa, ga ni'ima da Allah ya mana na arziki. Don haka Allah ya mana ni'imomin da in aka ce ka ƙirga, wallahi ba za su kirgu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan aka ce ku ƙirga ni'iman da Allah ya muku, ba za su lissafu ba. Yasa Allah madaukakin sarki ya umarci annabinsa ya ce qul alhamdulillah, to ka gode wa Allah, ka ce alhamdulillah, Allah mun gode maka. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa salamun ala ibadihi allazina istafa, amincin Allah ya tabbata ga Allah, ga bayin Allah waɗanda Allah ya zaɓa. Su waye bayin Allah waɗanda Allah ya zaɓa? Imamu Sauri da Suddi, Allah ya musu rahama, suka ce hum Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wa ashaba, hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wasu malaman tafsiri irin su Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, Allah ya masa rahama, ya ce abin da ake nufi su ne humul anbiya, su ne annabawan Allah. To a taƙaice dai duka sun shiga. Malamai suka ce annabawa sun shiga, bayan Allah na ƙwarai sun shiga. Duk wanda Allah ya zaɓe shi ya bashi imani har yana iya bautan Allah, to fa Allah fa ya zaɓe shi ne. Don Allah madaukakin sarki shi yake zaɓe wanda Allah ya so ya zama mumini, wanda Allah ya so ya kafirce. Sannan idan annabawa ne su ma haka ne. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله بكل شيء عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah madaukakin sarki yana zaɓa cikin manzanni da annabawansa a cikin mutane waɗanda ya so. Ashe annabawa zaɓa ake yi, ba wai aikinka ba ne yake kai ka ga annabta. Annabawa, mursalai, manzannin Allah zaɓa Allah yake yi. Ba kai saka yi addu'a ka ce ya Allah ka sa na zamo annabi ba, ko ya Allah ka bani annabta ba, ba zai yi ba. Wannan wani abu ne da Allah ya riga da ya zaɓa. Ballantana ma yanzu an gama, babu wani annabi, annabi guda ɗaya ne, shine annabin ƙarshe. Har ranar kiyama babu annabi da ya sake zuwa ce shi annabi ne. Amma manzo Allah ya ce a bayansa da a samu mutane ɗaya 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 guda 30 da su yi da'awan annabta. Ai kaga mutum kawai baki kirin ƙato da shi, sai kaga ya fito ya ce wai shi ma annabi ne, shi ma annabin Allah ne. So akwai su da yawa. Don haka Allah mana idan lokaci ya yi dai sai a duba mana, za mu tashi da kwata ne ina zaman ko. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce qul alhamdulillah, ka gode wa Allah, ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Sannan amincin Allah ya tabbata ga bayin Allah wanda Allah ya zaɓa. Allahu khairun amma yushrikun, shin Allah shine alheri ko ababen da mutane suke mai tarayya? Amman khalaqa samawati wal arda.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Jamil, Allah madaukakin sarki ya ce amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'a fa anbatna bihi hada'iqa dhata bahjatin ma kana lakum an tunbitu shajaraha a ilahum ma Allah bal hum qaumun ya'dilun. Allah ya ce amman khalaqa samawati wal arda, amma wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa anzala lakum minas sama'i ma'a, ya saukar muku da ruwa daga sama, fa ambatna bihi hada'iqa, sannan kuma ya fitar da hada'ika, lambuna, za ta bahaja, ma'abociyar banƙaye mai kwalliya. Wasu bishiyoyi idan ka gansu sai ka ga sun burge ka, suna baka sha'awa, su ne za ta bahaja. Allah ya ce ma kana lakum an tumbitu shajaraha, idan an bar ku ba za ku iya fitar da ko tsirrai ɗaya ba, ballantana bishiya. Allah fa shi ya muku haka. Allah ya ce a ilahun ma Allah, yanzu mutane kuna da wani Allah bayan shi? Allah ya ce balhum qaumun ya'dilun, amma sai dai mutane suna son yi wa Allah kishiya, suna son hada Allah da wasu. Yusawi Allah bi gairi, ya'diluna Allah bi gairi, suna hada Allah da wani. Yace haka tunanin mutane yake, amma kai ma ka san ga gaskiya yadda take. Ga wanda ya halicci sammai da ƙasai, sama guda bakwai, ya halicci ƙasa guda bakwai, ya saukar ma da ruwa daga sama, ya fitar da tsirrai a cikin lambuna, kuka samu bishiyoyi, kuka samu 'ya'yan bishiya. Allah ya ce za ta bahaja, mai ban ƙaye, ma kana lakum an tumbitu shajaraha, wanda idan an bar ku ba za ku iya tsirar da ita ba. Allah ya ce a ilahun ma Allah, yanzu kuna da wani Allah bayan shi? Kuna da wani Allah da za ku bauta masa bayan wannan Allah? Babu shi. Balhum qaumun ya'dilun, sai dai mutane suna son haɗa Allah da wani, suna son kwatanta Allah da wani, su ɗauko wani wanda bai cancanci a bauta shi masa ba, sai su haɗa shi da Allah. Duk waɗanda ake bautan su a sammai da a cikin ƙasan nan tun daga farkon duniya har yau, Akwai wanda yake da tsara da Allah? Akwai wanda yake irin aikin Allah? Daga gumaka zuwa waliyai da bayin Allah na ƙwarai da ake bautansu, tun daga irin su wala tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala suwa'an wala yagusa wa ya'uqa wa nasara, waɗancan bayin Allah na zamanin Annabi Nuhu, ka dawo har yau bayin Allah da ake bautansu, masu bautan Shehu Ibrahim Inyas da masu bautan Shehu Usmanu bin Fodi da masu bautan wasu malamai da kaburburansu irin Wali Dan Marna da sauransu, akwai wanda za ka ɗauko shi a ciki ka haɗa shi da Allah? Da masu bautan Annabi Isa alaihi salatu wasalam da masu bautan Uzairu, akwai wanda za ka ɗauko a cikinsu ka ce ya yi daidai da Allah? Babu. Akwai wanda ya taɓa ce shi ya halicci sama? Akwai wanda ya taɓa ce shi ya halicci ƙasa? Akwai wanda ya ce shi yake saukar da ruwa? Akwai wanda ya ce shi yake fitar da tsirrai? Babu. Kowa ya san me yin guda ɗaya ne, shine Allah. To me yasa muke haɗa shi da wani? Me yasa muke ɗaukan damuwarmu muke kai ma wani? A ilahum ma Allah bal hum qaumun ya'dilun. Allah ya ce su mutane ne masu son haɗa Allah da wani wajen bauta.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Jamil, aran ma ya iya ɗauki Qur'ani ne fa. Aran ma ya fi so yana kawo su da ka. Allah madaukakin sarki ya ce, amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bainal bahraini hajiza a ilahum ma Allah bal aktsaruhum la ya'lamun. Allah ya ce amman ja'ala al-arda qarara, amma wanda ya sanya muku ƙasa tabbatacciya, ba ta motsi, ba ta rawa, ba ta girgizawa, tana tsaye cak, ku yi yawo a kanta, ku yi gini a kanta, ku yi kasuwanci a kanta. Waja'ala khilalaha anhara, ya sanya muku tekuna da rafuka a tsakankaninta da koguna. Waja'ala laha rawasiya, sannan ya sanya muku duwatsu a kanta. Kun san amfanin duwatsu shine sun danne ƙasa ba ta motsi, sannan kuma suna da amfani da yawa. Yanzu ko aikin titi da ake, da me ake zuwa ebo a yi? Da duwatsu. Yawanci aiki manyan gine-gine, da me ake zuwa a samo wannan duwatsu ɗin? Akan dutse ake ebowa. Don haka ashe duwatsu suna da amfani. Allah madaukakin sarki ya ce waja'ala laha rawasi, ya sanya muku duwatsu. Waja'ala bainal bahraini hajiza, ya sanya shamaki tsakanin tekuna guda biyu. Akwai wasu teku guda biyu da Allah madaukakin sarki ya halicce su. Teku ne guda biyu amma suna haɗe da juna, amma kalar ruwan daban, taste ɗin ruwan daban, kuma wannan baya shiga cikin wannan. Haka tekun yake. Ruwan da yake da Android phone, a kwanan nan da ka ga akwai pejin da suke yawan nunawa. Teku ne guda biyu manya-manya, jirgin ruwa suna tafiya a kai, amma kalan wannan daban, kalan wannan daban, sannan kuma taste ɗinsu, wannan ruwa ne mai daɗi, wannan kuma ruwan gishiri ne, kuma suna cakuduwa da juna, wannan na shiga cikin wannan, wannan na shiga cikin wannan, amma tun da Allah ya halicce su ba su taɓa cakuduwa suka zama abu ɗaya ba. Wai Allah ya yi ne saboda ya nuna mana fa shi Allah ne. Ruwa ne fa a haɗe, kaman ka ebo ruwa ne a kofi ɗaya, suna cakuɗa a waje ɗaya, amma nan gefen ruwa mai daɗi, nan gefen ruwan gishiri a kofi ɗaya. Akwai wanda zai iya wannan aikin? Wallahi ba wanda zai iya sai Allah. Allah shi kadai zai iya. Ya ma yi. Duk wanda yake yawo ya san akwai wannan abun. Na so na ɗauko na zo da shi, wallahi na ɗan shafa ne, da na nuna muku a waya. Allah madaukakin sarki ya ce waja'ala bainal bahraini hajiza. A cikin suratul Rahman Allah ya ce marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Suratul Furqan, wa huwa alladhi ja'ala wa huwa alladhi maraja al
وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratul Rahman, marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Allah ya ce tekuna guda biyu sun haɗu, amma tsakaninsu akwai wani shamaki, ba sa haɗuwa da juna. A cikin suratul Furqan kuma Allah madaukakin sarki ya ce, wa huwa alladhi marajal bahrain hadha adbun furatun wa hadha milhun ujajun wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Allah ya ce shine wanda ya halitta muku tekuna guda biyu. Ya ce hadha azbun furatun, wannan ruwan ɗaya ɓangaren ruwa ne mai zaƙi mai daɗi na sha, wa hadha milhun ujajun, ɗaya ɓangaren kuma ruwa ne wanda yake na gishiri wanda baya shawuwa. Mafiya yawan ruwan teku ruwan gishiri ne. Ruwan da yake zuwa irin su Lagos, su Port Harcourt, wata rana ka je ka yaba ruwan teku ka ji, idan ka sa a bakinka da ka ji kaman ka sa kanwa a bakinka, baya da daɗi. So haka Allah ya haɗa ruwan kala biyu, wannan ɓangaren ruwan gishiri, wannan ɓangaren ruwan daɗi, amma duk da haka ba sa taɓa cakuɗuwa da juna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, waja'ala bainal bahraini hajiza a ilahun ma Allah. Akwai wani Allah tare da Allah? Kuna ganin akwai wani Allah da ya kamata a bauta masa bayan shi? Allah ne fa yake tambaya. Allah ne yake tambaya mu, a ilahun ma Allah, istifhamul inkari kenan. Akwai wani Allah a tare da Allah? In dai mai hankali ne ya riga da ya sani, wallahi ba wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya sai Allah. Tun da aka yi duniya fa ba wanda ya taɓa ce akwai wanda shi yake wannan aiki ɗin. Kuma Allah tun da aka yi duniya yake cewa shi yake yi fa, shi ne fa yake kaza, shi ne fa yake kaza, kuma ba wanda ya taɓa ƙaryata shi. Akwai Lamarudu, wani sarki lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, da ya kamo Annabi Ibrahim ya samu labarin cewa Annabi Ibrahim an sa shi a wuta ya yi kwana 40 bai ƙone ba. Kafiran ƙasansa, ƙasan Iraki, sun kama shi sun sa shi a wuta, sun bunka wuta, ya yi kwanaki 40 ya fito bai mutu ba. Ya ce a kawo masa Ibrahim, aka kawo Ibrahim, ya ce waye Ubangijinka? Ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Ce Ubangiji na shine mai kashewa mai rayawa. Ya ce ƙala ana uhuyi wa umitu, ni ma ina kashewa ina rayawa. Ni ma ina kashewa ina rayawa. Sai yasa aka fito da bayi guda biyu, sai ya cakka ma ɗaya wuƙa a ƙirji, sai ya faɗi ya mutu. Sai ya ce ma ɗayan je kana raya ka. Sai ya ce kaga na kashe ɗaya na raya ɗaya. Haka Allah yake yi? Allah ba haka yake ba, wanda ya kashe shi zai raya. So amma Annabi Ibrahim tunda ya san yana da hujjoji da yawa sai ya bar shi a haka. Sai ya ce to ai Ubangiji na shine wanda yake fito da rana ta gabar ta faɗi ta yamma. Kai yau ka fito da ranan ka ta yamma ta faɗi ta gabar mu gani. Shikenan sai ya rikice. Fa buhita alladhi kafar, sai ya ji kunya, sai aka masa ele. Don haka Allah madaukakin sarki shi ya cancanci a bauta masa, saboda aikin da yake ce yana yi ba wanda ya taba ce shi yake yi. Idan ka faɗa ma ƙarya ne. Fir'auna ya ce shi Allah ne, ana rabbukumul a'la, amma duk da abin da ya faɗa bai taɓa wani aiki na allantaka ba. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce a ilahun ma Allah, akwai wani Allah tare da Allah da ya cancanci a bauta masa? Wallahi babu. Ya Allah, mun yi imani kai kaɗai ka cancanci a bauta maka. Allah ya ce bal aksaruhum la ya'lamun, sai dai da yawan mutane ba su sani ba. Da yawan mutane na ne ba san waye Allah ba. Idan ka duba adadin musulmai a duniya bai kai, idan ka kasa mutanen duniya musulmai ba su wuce kashi 1 ba a cikin 10. Yawancin mutane ba sa bautan Allah. Idan ka je ƙasan da suka fi yawa a duniya su ne China. China bautan me suke yi? Bautan gunki. Kashi 90 ɗinsu bautan gunki suke yi. Idan ka je India, mafiya yawansu addinin Hindu suke yi. Haka idan ka dawo ƙasashen Turai, yawancinsu bautan Kiristoci ne da Yahudawa, sai ma waɗanda ba su yarda akwai Allah ba. Ƙasashen musulmai su kaɗai su ne suka yi imani da Allah. To a ƙasashen musulman ma akwai musulmin da musulmi ne, amma idan ya tashi damuwansa ba zai je wajen Allah ba, sai ya je gidan boka. Jarinsa ya lalace, kasuwa ba ta ci, sai gidan boka. Kaga wannan ya yarda akwai Allah?
Bai da akwai Allah ba. Akan samu kuma musulmi ne wanda shi kuma aƙidan ta lalace, idan ya shiga damuwa sai yana kiran wasu Allah, wasu shehunai ko wasu malamai. Aga wannan sunan musulmi ne amma bai san waye Allah ba. Allahn gaskiya shine wanda a koyaushe ka roƙe shi zai ji roƙonka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu mutumin da zai shiga damuwa, ya shiga kunci, ya roƙi Allah da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, face sai Allah ya ansa masa. Don haka babu abin da zaka shiga na damuwa ka gaya wa Allah, Allah bai ansa bukatanka ba. Allah ka anshi addu'o'in mu. Allah madaukakin sarki ya ce bal aksaruhum la ya'lamun, da yawan mutane ba su da ilimi, ba su san waye Allah ba. Amma yujibul mutarra.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Da kwata za mu. Jamil. Allah madaukakin sarki ya ce amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Allah madaukakin sarki ya ce amman yujibul mutarra iza da'ahu, waye mai ansa ma wanda yake cikin buƙata da damuwa, iza da'ahu, idan ya kira shi, wa yakshifu su'a, yaye masa bakin cikin da yake ciki, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, sannan ya sanya kuma maya a ban ƙasa, a ilahu ma Allah, akwai wani Allah tare da Allah? Allah ya ce qalilan ma tadhakkarun. Allah ya ce kaɗan ne suke wa'azantuwa. Wannan ayan tana daga cikin ayoyin da take ƙara tunasar da musulmi ya gane cewa idan ya shiga damuwa kada ya kira kowa sai Allah. Allah madaukakin sarki ya ce waye mai ansa ma wanda ya shiga halin kunci, wanda ya shiga halin damuwa, waye mai ansa masa addu'ansa, waye mai biya masa bukatunsa, waye mai yaye masa damuwan da yake ciki, sannan kuma ya bar ku ku rayu, ya maye gurbin ku da wasu? Waye mai wannan aiki in ba Allah ba? Allah shi kaɗai yake yi. Shi yasa wata rana wani cikin magabata malami ya je ga da wani marar lafiya, sai marar lafiyan ya ce ka taya ni addu'a, bani da lafiya. Ya ce to ai kai ka fi cancanta ka yi addu'a a karɓa. Sai ya karanta masa wannan ayan, ya ce Allah ya ce waye mai ansa addu'an wanda yake cikin kunci? Ai duk lokacin da ka shiga damuwa ka cancanci a ansa addu'anka. Lokacin da baka da lafiya, ko lokacin da kake cikin talauci, ko lokacin da kake cikin kuncin rayuwa, a lokacin ka cancanci a ansa addu'anka. Duk abin da ka gaya wa Allah sai ya karɓa. Ba sai ka tashi ka je wajen wani malami ba, ka tashi cikin dare ka yi addu'a, ce ya Allah ina cikin halin damuwa, ya Allah ka ansa mu, ya Allah ina cikin kunci, ya Allah ka ansa mu. Wallahi Allah zai ansa maka. Jiya mun ba da kisan Annabi Yunus a nan. Annabi Yunus ya fada cikin damuwa, kifi ta haɗiye shi. Da kifi ta haɗiye shi sai ya tuna da Allah, sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yayi ta maimaitawa sai Allah ya tsiratar da shi. Wannan kifi ta je ta yadda shi a bakin teku, sannan Allah ya bashi lafiya har ya tashi ya ci gaba da tafiyansa. Don haka babu wanda zai shiga halin damuwa ya roki Allah, Allah bai ansa masa ba. Sai dai babban matsalar mu shine ba mu san lokutan da ake ansa addu'a ba. Matsalar mu na biyu shine ba mu san ladabun da ake bi, laduba, adab da ake bi mu Allah ya anshi addu'anka ba. Akwai lokuta na ansan addu'a da yawa, daga ciki ya zamo kana cikin damuwa. Idan kana cikin damuwa, idan ka yi addu'a da ansa. Sannan daga ciki akwai lokacin da aka kira sallah kafin a yi iƙama. Wannan tsakanin kiran sallah da iƙama duk addu'an da kai Allah zai karɓa, ba a dawa da shi. Daga ciki akwai lokacin da ake ruwan sama. Idan ana ruwan sama, idan ka ɗaga hannu kai addu'a, duk addu'an da kai Allah zai ansa. Daga ciki akwai addu'an iyaye akan 'ya'yansu. Duk addu'an da mahaifi ya yi wa ɗansa ko mahaifiya ta yi wa ɗanta, Allah zai karɓa. Idan kana da iyaye a raye, kaga kana da dama kenan, su ma ya kamata kana sa suna taya ka addu'a. Daga ciki akwai lokacin da kake halin tafiya daga gari zuwa gari, ka shiga mota sai ka daga hannu, duk addu'an da kai ba a maidawa. Daga ciki akwai lokacin da zakara ya yi cara. Idan zakara ya yi cara ya ga mala'ikan rahama ne, duk addu'an da kai a lokacin ba a dawa da shi. Daga ciki akwai lokacin da ake addu'a a lokacin da dare ya raba kashi uku, Kashin ƙarshe, kamar daga ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 har zuwa fitowar alfijir, duk addu'an da kai ba a maidawa. Irin waɗannan lokutan suna da yawa, to dole kai kintato na wannan lokaci ɗin, wani lokaci za ka yi addu'a. Da yawan mutane kawai daga an yi sallan azahar sai ka ga ya ɗaga hannu, "Ya Allah, ka bani kuɗi." Ba lokacin addu'a ba ne. An yi sallar la'asar ka ɗaga hannu, a'a, ba lokacin addu'a ba ne. Shi yasa idan malami ya yi addu'a ɗaya sai ka ga an karɓa nashi, sai ka yi ta addu'a ba a karɓa ba, saboda ya san lokacin da ake addu'a. Akwai lokutan da ake addu'a, ba koyaushe ake yi ba. Lokutan da idan ka yi addu'a ba a mayarwa. Haka lokacin da kake ɗawafi a harami, idan ka yi addu'a ba a maidawa. Lokacin da kake sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba a maidawa. Lokacin da ka hau dutsen Safa ba a maidawa. Akwai wurare da da yawa idan ka je Allah ba ya maida addu'a. Irin waɗannan ya kamata muna lura da su. Sannan bayan ka zo da ka yi addu'a, haka kawai da ka ɗaga hannu ka ce, "Ya Allah, ka bani kaza," a'a. Allah yana son kirari, yana son yabo. Ko ka yi da Larabci ko ka yi da Hausa. Idan da Larabci ne, ka fara masa kirari: "Ya Hayyu ya Qayyumu, ya Zal Jalali wal Ikram, ya Khaliquna, ya Raziquna, anta ilahuna, anta ma'buduna," kai ta masa kirari. Idan baka iya Larabci ba, kai da Hausa: "Ya Allah mahalicinmu, kai kaɗai kai ne mahalicin sammai da ƙasai. Ya Allah, kai ne mai kashewa mai rayawa. Ya Allah, kai ne mai kaza mai kaza." Kai wa Allah kirari, ka zuga Allah. Idan ka gama sai ka ce, "To ya Allah, na zo wajen ka, ya Allah, ka bani kaza." An gama, an baka, wallahi an baka. Amma idan kawai ka zo ka ɗaga hannu na, "Ya Allah, ka bani kaza," a'a, baka bi laduba ba. Sannan bayan ka yi addu'an ma, manzon Allah ya ce ka ƙara da "Ya Hayyu ya Qayyumu." Wasu malamai suka ce shine ismullahi al'azam. Kana addu'an ta tafi kenan. Da wannan yasa wasu malamai suka ce bawan Allah malami da lokacin da Annabi Suleimanu ya ce wa zai ɗauko gadon Balkisu, a wancan shekarar mun yi tafsirin a wannan masallacin, wa zai ɗauko gadon Balkisu? Ifritu ya ce zai ɗauko a tsakanin kamar ƙarfe 8 zuwa sallah azahar, awoyi kenan, daga ƙasa fa zuwa ƙasa. Sai Allah ya ce, "Qala allazi indahu ilmun minal kitabi, qala allazi indahu ilmun minal kitabi ana ati."
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Jamil, Allah madaukakin sarki ya ce, "Qala allazi indahu ilmun minal kitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu." Wani wanda Allah ya bashi ilimi na littafi ya ce zan ɗauko ma gadon gabanin ka kyafta idonka. Sai Allah ya ce ya bashi ilimi. Malamai suka ce abin da ya karanta ismullahi azam ne, sunan Allah ne da idan ka roki Allah da su Allah baya maidawa. Malamai sun yi ta saɓani, amma abin da aka rinjayar shine ya Hayyu ya Qayyumu. Wannan sunayen ya faɗa guda biyu, idan ka roki Allah da su Allah baya maidawa. Da yayi addu'a ya ce, "Ya Allah, ka kawo gadon," sai Allah sai ya ce, "Ya Hayyu ya Qayyumu." Yana faɗa sai Allah ya sa mala'ika ya ɗauko gadon ya kawo. Don haka ashe addu'a yana da laduba. Shi yasa da aka ga mutum yana cewa yayi addu'a sama da shekara 10 yana addu'a, amma har yanzu jarinsa ya ƙi ƙaruwa, kasuwa baya tafiya, kaza kaza. Sannan daga cikin abin da yake hana a karɓan addu'a akwai cin haramun. Idan kana so a karɓa addu'anka, to ka nisanci haramun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wani mutumi, ya ce mutumin ya tsawaita tafiya, gashi yana halin tafiya. Daga cikin laduba, daga cikin abubuwa waɗanda ake ansa addu'ansu, akwai wanda yake hanyar tafiya. To yana halin tafiya, gashi jikinsa ya yi fururu, yana cikin damuwa, yunwa ya kama shi, yana halin tafiya, ga wahala. Allah kuma yana karɓan addu'an wanda yake cikin wahala da kunci. Sai ya ɗaga hannu, ya ƙulu, "Ya Rab, ya Rab, ya Rab." Ya ce, "Ya Ubangijina, ya Ubangijina, ya Ubangijina." Gashi daga cikin ladabi na addu'a akwai kiran ya Ubangijina, ya Ubangijina. Ya faɗa kuma ya ɗaga hannunsa. Daga cikin ladabi na addu'a akwai ɗaga hannu sama. Manzo Allah yakan ɗaga hannunsa sama idan yana addu'a. Ya ɗaga hannunsa sama, manzo Allah ya ce, "Fa anna yustajabu lahu?" Ta yada an sa masa?
Ya ce wa mad'amuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa guziya bil haram. Abincinsa haramun ne, abin shansa haramun ne, tufafinsa haramun ne. Kai tun yana ƙarami da haramun ake ciyar da shi, ya za a ansa masa? Ba za a ansa masa ba. Haramun idan ta shiga cikinka, idan loma ɗaya ne, to ba za a taɓa ansa addu'anka ba sai ta narke, sai har ka je bayan gida ka fitar da ita. Idan ka san ka ci haramun a cikinka, kar ma ka yi addu'a a ranan, ko ka yi bara a karɓa ba. Don haka haramun tana shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa. Don haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu tsarkake abin da muke nema. Kar ka zalunce mutum, ko da musulmi ne ko ba musulmi ba. Kar ka ce a wannan arne ne, bari ɗauko kayansa. A'a, in dai haramun ne, kada ka yi ka sa shi a cikin kasuwancinka. Kuma haramun yana ɓata kasuwanci, yana lalata kasuwan, kai ta wahala ka ga abun baya ci gaba. Don haka mu tsarkake, mu sa halal a gabanmu, mu yi addu'a Allah ya ba mu arziki. Arziki na Allah ne. Wataƙila a cikin mun nan akwai wanda Allah zai ba shi arziki sama da na Dangote, ba mu sani ba. Wallahi idan Allah ya ga dama sai kaga kai ne, sai kai arzikin. Ba komai ba ne a wajen Allah, arzikin na Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan da mutanen farko da na ƙarshe za su taru a wani fili su roƙi Allah, kowa ya faɗi buƙatansa, Allah ya biya wa kowa buƙatansa. Wani ya ce motoci yake so, wani ya ce gidaje yake so, wani ya ce mata yake so, wani ya ce kuɗi yake so, kowa a biya masa buƙatansa. Manzo Allah ya ce bara su rage komai a cikin arzikin Allah ba, sai dai kamar a sanya zare a cikin teku. Yanzu ka ɗauko zaren da ake ɗinki ka ɗauɗana sai a teku ka cire, wai sai dai kamansa in ma da a rage wani abu. Yanzu a teku idan ka sa zare ka ɗan ɗanɗana, ka rage wani abu a teku? A teku fa, ba fa rafi ba. Wanda yake zuwa Lagos ya san teku ai ko? Wanda yake zuwa Port Harcourt, ina ganin su ma suna da babbar ruwa ai. Duk wanda yake zuwa manyan teku ya san yadda teku yake. Idan ka ɗauki ɗan zare ka sa a cikin teku ka cire, wai ɗan abin da ruwan ya ɗan kama a jiki a arzikin Allah, abin da fa Allah ya ba mu Dangoten nan fa bai kai ka sa zare a cikin teku ka cire ba. Wallahi Allah yana da arziki da yawa, kuma idan ka roƙe shi zai baka. Allah ka ba mu halal. Allah madaukakin sarki ya ce amma yujibul mutarra iza da'ahu, wa yake ansa addu'an wanda yake cikin kunci idan ya kira shi, wa yakshifu su'a, ya yaye masa bakin ciki, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, sannan ya sanya kuma maya a ban ƙasa. A ilahum ma Allah, kuna da wani Allah bayan shi? Akwai wani Allah bayan wannan Allah? Babu. Allah ya ce qalilan ma tazakkarun, sai dai kaɗan ne suke wa'azantuwa, kaɗan ne suke gane gaskiya. Allah ka sanya mu a cikin su. Allah ya lokaci yayi? To ƴan uwa, da ba mu so muna ƙarawa awa 1 daidai da muna insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure da muka yi Allah ya yafe mana. Insha Allah sai gobe. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan da mai tambaya, insha Allah zai na iya rubutowa sai ya bayar, sai muna duba.